Yadda za a yi ana zagin Allah, ana cewa kowa Allah ne, kuma a yi shiru wai saboda jin tsoro, ko dan a ɓata ka, ko dan a ci mutuncinka, to menene amfanin rayuwarka? Me ka zo yi duniya? Me ka zo yi duniya?
Shi yasa za ga Qurayshawa ko mutanen da Annabi ya rayuwa da su, a wani lokacin za ga cewa wato kamar ma sun fi wasu daga cikin musulmin wannan zamanin fahimtar kalmar la ilaha illallah. Domin lokacin da Annabi sallama ya zo ya kira su zuwa ga la ilaha illallah, mai suka ce? Sai suka ce a ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab. Wannan so yake mai da abin bauta ya zama ƙwaya ɗaya, lalle wannan abin mamaki. To idan mun kalli wannan a matsayin foundation, to waɗannan da suke wannan maganganun na wahdatul wujud ko na hululi ko ma na menene da ko ma me suka kira shi, a ringa nuna mutane Allah ne, wane Allah ne, wane kaza ne. To wannan su ne suka kirkira ko kuma a'a daga asali suka samu?
Waɗannan maganganun da ake faɗa a littattafanku suke, ba ko shakka, wallahi a cikin littattafanku suke. Amma idan kun ce ba a fahimta ba ko ba a ganewa, to ku ku fito ku karantar a fahimta a gane daga bakinku. To sannan Alhaji Mansur abin da ya faɗa, abin da babansa ya faɗa ne. Wa man yushabi abahu fa ma zalam. Kan ɗaya gaji uba. Da haka wani ya fito ya ce ba za a yi wa Shehu Ibrahim haka ba, ba za a yi kaza ba, ka fi ɗansa saninsa ne? Wannan aƙida ta Shehu Ibrahim ce, tana cikin littattafansa, gashi har da hotunansa, ƙarshen hujja. Ku fito ku ce wannan abin da muka karanta da shafi da komai da muka karanta ƙarya ne, babu. Wannan ne zai nuna cewa da gaske kuke, ko kuma ku ce an yadda akwai amma Shehu Ibrahim ya yi kuskure, wanda wannan kuma shi ya zame muku kwarton uwa mai wuyar kamawa.
Sai yake cewa a dukkan wanda ka gani yana bauta, da mai bautar gunki, da mai bauta a coci, da mai bautar yana ganin Annabi Isa Allah ne yana bautata masa, da kowane irin abu kaga mutum yana bautatawa, to abin da yake cewa ko kaga yana mai sujuda, to a zahiri to ba abin da ya bautatawa, ba abin da ya wa sujuda sai shi Allah ɗin. Domin Allah shi ne wanda ya bayyana a cikin wannan abin da ake bautatawa. Da haka duk wanda ya ga ko da ga mutum ya gunki sujuda ko ya yi wani abu sujuda ko ma me yi wa sujuda, to wannan ba kowa yi wa sujuda ba Allah ya yi wa, ba kowa ya bautatawa ba Allah ya bautatawa, ba kowa ya tsarkake ba Allah ya tsarkake. Duk ma wanda aka bautatawa to ba wannan aka bauta, ba wani abin bautatawa sai dai shi, ma'ana sai Allah ɗin. Ko mai ga mutum ya bautatawa, ko mutum ya ga wani sujuda, to dai Allah ya bautatawa. Ko mutum ya sani ya sujuda, to dai Allah ya bautatawa. Yanzu abin da nake son ku fahimta a nan gurin, duk wani wanda aka bautatawa to wai Allah aka bautatawa, ko gunki ne ko ma menene, akwai wannan a shari'a. Dama wahdatul wujud, kawai abin da wahdatul wujud take nuna shine da Allah da sauran halittunsa duk ɗaya ne. Saboda suna da fahimta guda biyu, wayan suna ganin cewa Allah ruhi ne, sauran halittun Allah kuma su ne jikin. Wannan a cikinsu akwai wanda suke fahimtar wannan, duk munan gaba ɗaya jikin Allah ne, Allah shi ne ruhi, da haka duk wanda aka gani a cikin mu an ga Allah. Da mun gane wannan. Akwai wanda kuma suke ganin a'a, ai halittu ma ba zai yi a hakika ne a same su ba, da haka duk wanda aka gani kawai Allah aka gani. To wannan shine ya faɗi wannan maganar. To kaga wannan maganar kuma ina ganin bata dace da shari'a ba saboda dalilan da za mu ambata. Dan ba wanda ya kai Annabi kima da daraja, to Annabi sallama shi kansa ba za a ɗauke shi a matsayin ubangiji ba, ba za a ɗauke shi a matsayin abin bauta ba. Allah shi kaɗai shine abin bauta. Shi sa Allah ya ce walladina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir in tad'uhum la yasma'u du'a'akum walau sami'u mastajabu lakum wa yawmal qiyamati yakfuruna bi shirkikum wa la yunabbi'uka mithlu khabir. Yace inna ma ta'buduna min dunillahi awthanan wa takhluquna ifka. Haka Allah ya faɗa. Innal ladina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqan fabtagu 'inda Allahi rizq wa'buduhu washkuru lahu ilayhi turja'un. Haka Allah ya rinka faɗa ayi da dama cewa shi daban kuma bayansa daban.
Kuma dole sai ka tsantsanta. Da haka abin da nake so mu duba shine wa'annan bayan Allah da suke fitowa suna yin wannan maganar, ai sun yi ƙalubale, sun ce a zo a yi muƙabala da su in ba wannan aƙidin da suke faɗa ba a cikin littafansu ba ne. To mu yanzu mun karanta wannan maganganun, la'alla ba mu gane ba, inda ku wannan ku ya shafa. To abin da ya kamata ku yi shine, waɗannan yaran da suke ikirarin daga cikin kuske, masu irin wannan maganganun da suke cewa daga cikin kuske, to abin da ya kamata ku yi shine, don Allah ku tattauna da su, ku kure su. Lokacin da Boko Haram suka fito suna cewa su suna daga cikin Ahlus Sunna wal Jama'a. Ai mun san malamai na sunna a wannan lokacin, waɗansu suna matasa ma suka tattauna da su. Misali, a Professor Isa Ali Pantami ya yi muƙabala da su. A Idris Abdulaziz, Dr. Idris Abdulaziz ya yi muƙabala da su. A babban malaminmu, mahiri na Alƙur'ani, gwani na Alƙur'ani, wanda da a wasa bayan da bata tsara ba, Malam Ja'far Mahmud Adam, ba yadda bai musu ƙalubale ba, ba yadda bai tsayar da su ba, inda bai tattauna da su ba. To mu ma abin da muke cewa shine, waɗannan mu mun san daga cikin kuske, in dai da gaske ne ba yaudarar al'umma kuke ba, ku tattauna da su, ku kure su, kuma ku fito ku ce ba daidai suke ba. Amma ba zai ba kawai sai sun zo sun faɗi magana sai ku ce abu mu yadda da wannan ba, kuma sai mu duba cikin littattafan ku sai mu gani. To wannan me yake nufi? Me wannan yake nufi?
Wallahi summa tallahi ya ƴan uwa, bala'in da ke cikin wannan aƙida ya fi dukkan wani bala'i da ɗan adam mai hankali yake iya tunanowa. Abu kaɗan ko aya ɗaya za ta nuna mana sharrin wannan aƙida. Ka ce Allah Maɗaukakin sarki yana da ɗa ba ƙaramin bala'i ba ne, amma bai kai ba ka ce kowa Allah ne. Domin cewa Allah yana da ɗa, an raba Allah ɗin da wani, an yadda ɗan daban kuma Allahn daban. Amma fa wannan ce ake komai Allah ne. Ku gane cikin komai ɗin nan da suke faɗa fa akwai jaki, akwai alade, akwai komai na miyagun kamanni. Jaki, alade halittun Allah ne, kare halitta Allah ne. Amma malaman aƙida suka ce a babin ladabi ba ka cewa Allah ya mahaliccin kare tare da shi ya halicce shi, ba ka cewa Allah ya mahaliccin alade, ya mahaliccin jaki, saboda ƙasƙancin waɗannan halittu ya fi ƙarfin ka jingina wa Allah su. Yanzu ku kalli Allah, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da ya zo magana akan hannuwan Allah guda biyu, sai ce wakilta ya daihi yamin. Shi Allah da hannunsa dama ne, ba a jingina masa hagu, bisa ga ka'idar alkhairu kulluhu bi yadayka wa sharru laysa ilayk. To amma wannan mugunyar aƙida ta haifar da abubuwa da yawa na zagi da cin mutuncin Allah. Kaɗan daga cikin abin da Ibn Arabi ya taɓa faɗa, wata rana yana tafiya ya taka ƙasa ya ce ma'abudukum ta hata ƙadami, ga Allahnku na taka. Saboda wulaƙanci, ka ce ga Allah a ƙasa ka taka. To wai masu bashi kariya, wanda duk waɗannan maganganun da su aka tara aka hukunta shi, sai suka ce ai da aka tona ƙasa wai sai aka ga zinare ne a wajen, wai yana nufin ai abin bautan mutane, ai mutane bautar zinare suke, saboda rainin hankali. Da wayanmu ni na san wanda ya wannan ɗan hakika ne tun muna yara a cikin birnin Kano. Ban sani ba yana da rai ko ba da rai, a nan unguwar mu ta Gwale, lokacin nan zone 1, zone 1 nan barikin 'yan sanda, lokacin gidan mobile ake ce masa ko gidan burkutu, ana giya ana shan burkutu a wajen. Wallahi ya taɓa zuwa ya ɗauki giya burkutu a ƙwarya ya ce ga Allah zai shanye. Ubangiji madaukakin sarki ya ce takadu samawati yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada. In an ce Allah kaɗai yana da ɗaga bala'in da yake kusan tunkara al'umma, to ina kuma a ce komai ma Allah ne, da kare da alade da jaki. Da haka saƙo na ƙarshe zuwa ga 'yan ɗariƙar Tijjaniya wanda suke cewa ba su yarda da wannan ba, abu ɗayan biyu za ku yi inda gaske kuke yi.
Waɗannan littattafan naku, ku fito ku karantar da mutane su, su ji daga bakinku.
Domin wannan addinin naku musulunci kwata-kwata bai yi kama da addinin musulunci ba, bai da alaka da musulunci. Duk wanda yake da wannan aƙidar, da abin da malamin ya faɗa da wanda na faɗa, duk wanda yake da wannan aƙidar ba musulmi ba ne, arne ne lamba ɗaya, wanda in ya mutu aka wutar jahannama zai ji. To da haka za a yi amfani da hukuma, ya kamata amfani da hukuma akan waɗannan masu fitowa filin suna faɗar maganganu, a je kotu da su, su zo su kare abin da za su kare, su ga abin da zai biyo baya. Wanda ya sa annabi da sahabbai a gaba yana zagi, ba yana da yancin addini ba? Amma ya aka yanzu yake a wani guri a dakace, a ɓoye, a ninke, a aje? Ya haka haka. To su ma wannan dole za su biyo baya. Shi sa dan ga mutum ya zo zagi annabi sallama, ko ya ce akan inya zai iya take annabi, ko ya ce kaza, ka kuma mamaki. Haka addinin yake. Amma in ba addinin haka yake ba, mu muna so ku zo ku barrantar da kanku. Wallahi mu yau babban da wanda suke danganta mana da shi shine Ibnu Taymiyya da irin su Ibnu al-Qayyim. Su danganta mana su, ko mu duba mu karanta mu ga Ibnu Taymiyya ba daidai ya faɗa ba, wallahi sai mun fito duk da yaran sai mun kalubalanci Ibnu Taymiyya. Ba wani malami da zai mana dodo. Shi yasa ba inda za ka karanta ka ji daɗi sai sunna, saboda mu ba ka isa ka jirga mu ba. Kana faɗar ba daidai, za mu ce akar makalla a dai duk wannan karatu. Amma su kuma addinin su ba a tambaye shehi lima wa kaifa. Amma mu ba ruwan mu, zo ka tambayi lima wa kaifa, ka ji ruwan aya. Mutane a gurin mushrikai ne. Duk mutumin da yake haɗa Allah da wani, to mushriki ne, kafiri ne. Kuma duk mutumin da yake mushriki ya mutu yana yi wuta zai je. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'awahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman azima. Wani gurin ya ce man yushrik billahi faqad dalla dalalan ba'ida. Saboda hadarin shirka, Allah ya ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam: wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna min al-khasirin, bal illaha fa'bud wa kun min ash-shakirin. Allah kadai zaka bautatawa. Kai, ba wani annabi da Allah madaukin sarki ya tara annabawa da yawa ya ce duk wannan fada za su yi shirka sai na sa su a wuta. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumihi narfa'u darajatin man nasha'u inna rabbaka hakimun alim. Wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min zurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullun min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna 'ala al-alamin wa min aba'ihim wa dhurriyyatihim wa ikhwanihim wajtabainahum wa hadainahum ila siratin mustaqim. Dhalika huda Allahi yahdi bihi man yasha'u min ibadihi wa law ashraku lahabita anhum ma kanu ya'malun. Wa salamu
Yahudawa sun zo gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya Rasulullah, ya ubangijinka yake? Sifanta mana ubangijinka. Manzon Allah aka tambaya yayi bayani wane ne Allah, wane ne Allah, annabin Allah me ya ce game da Allah. Kafin manzon Allah yayi magana, sai Allah maɗaukakin sarki ya saukar da sura sukutum wacce take bayanin wane ne shi. Shine qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ma'ana ka ce da su huwallahu ahad, Allah shi kaɗai ne ƙwallon ƙwal, ɗayantakan da ba a tunanin yana da na biyu. Wala'ala da an ce wahid sai a yi wani tunani, amma ahad ba yadda za a yi tunani yana da na biyu. Shi dai Allah ɗin shi ne as-samad, wanda duk wani mai buƙata yake tunkarar buƙata zuwa gare shi, kuma in ka kai masa buƙata zai iya biya maka ba tare da yayi nadama ko ya rasa ko yayi asara ba. Sannan alladhi lam yalid wa lam yulad, sai ya kore wa kansa usul, ya kore wa kansa furu, ya kore wa kansa hawashi. Lam yalid, Allah bai haifa ba, wa lam yulad, ba a haife shi ba, wa lam yakul lahu kufuwan ahad, ba shi da wani tsari ko kini ko kama. Wasu malaman suke cewa Allah ya kore wa kansa waɗannan abubuwa guda uku ne domin ya nuna maka shi kaɗai shi yake da dama ya biya buƙata. Ba wani wanda ya isa ya bashi shawara wajen biyan buƙata, ba wani wanda ya isa ya hana shi biyan buƙata, ba wani wanda ya isa ya tambaye shi kafin ya biya buƙata.
Domin waɗancan ɓangarori guda uku suna taimakawa a samu matsala da 'ya'ya da iyaye, to Allah baya da su. Kaga kenan nan Allah ya sifan ya faɗa mana wane ne shi kaɗai ne, Allah ba shi da abokin bauta. To amma irin wannan lokacin sai ka samu sun zo suna da'awar komai Allah ne. Shi yasa duk wanda yake da wannan aƙidar za ga yana kan addini ba daidai ba, kuma za ka sami shi ko dai mahaukaci ko mai kama da mahaukata. Kuma yanzu ku duba ku gani, wannan haka ne. Duk waɗanda suke da wannan aƙidar ko dai mahaukata ko masu kama da mahaukata. Ba yanzu ga wani ɗan kwamidi ya bayyana ba, attalili ta ga zuci ana tsabar mahaukaci ne, bai san me yake ba, saboda ya sha wannan aƙida ta yi masa yawa. Ga wannan ɗan kan da yake ko na anti ko ɗan anti, kaga duk alamar mahaukata ne, saboda wannan aƙida ta ɓata musu hankalinsu, ta ɓata musu tunaninsu, sa suka zama mahaukata, ba su da nutsuwa. To amma wannan abin da ake gani kamar hauka ana dariya, wallahi bai kamata ya zama abin dariya ba, domin a haka abin yana yawo tsakanin mutane. Ka san ita ƙarya in ka saba kana yawan maimaita ta, to sai ka sa waɗansu kokwanto a kanta. Wani malamin yana ba mu misali, ya ce da wani zai zo ya same ka yau ya ce, wane, idanuwanka sun koma ƙeyarka, abinda za ka ce, za ka ce kai mahaukacin banza ne. Gobe ya dawo ya ce, wane, ka duba idanuwanka suna ƙeyarka, za ka ce kai mahaukaci ne. Jibi in ya dawo, ya sake dawowa, ya sake dawowa, sai ka fara kana haka ka ji ko gaskiya yake. Kuma ga idan fa, amma sai kai haka. Me yasa? Saboda maimaita abin da yake. Shi yasa yanda ba sa gajiya suna maimaita wannan barna din, bai kamata malaman sunna su gajiya akan haka ba. Ya kamata duk karatun malaman suna zai koma kan tauhidi, kan tauhidi, kuma kan tauhidin inda hali a koma tsohuwar izala ta farko, a kafirta duk wani wanda yake da irin wannan aƙida. Wannan shine gaskiya, kamar yadda su mallam suka gaya mana, su barista, saboda mummunar aƙida ce za ta iya zama sanadiyar duk shiga matsalolin da muke ciki a yanzu, a ce komai Allah ne. Ya bayan Allah, na ji wasu malaman da suka gabata kamar suna ɗan wani rufa-rufa. Duk wata ɗariƙa tana ɗauke da wannan aƙidar, ko sun so ko ba su so ba, ko sun sani ko ba su sani ba. Da suke cewa su ba sa ɗauke da ita, ai maganin ka ce ba ka ɗauke da wannan shine ka daina ɗariƙa. Amma in dai kai ɗan ɗariƙa ne, to kana ɗauke da wannan, tun daga ɗariƙar ƙadiriyya, naqshbandiyya, khalautiyya, hatimiyya, shadaliya, Tijjaniya, duk suna ɗauke da wannan aƙidar. Kuma littattafan su cike suke da magana akan wannan wahdatul wujud din. Shi yasa wani malami yake cewa fa tasawuf mahama ta'addad turuq, sufanci duk yanda ya zama yana da hanyoyi da dama, ya ce sufanci mazhabun wahid, sufanci mazhaba ɗaya ce. Mecece mazhaba? Yas'a ila ghayati wahdatul wujud. Abinda duk wani sufanci yake so ya kai ka gare shi shine wannan aqida. Kowane irin sufanci ne, ƙarshe abinda yake so ya kai shine wannan aqida din. Aqidar me shine? Annallaha ta'ala wal alam shay'un wahid, cewa da Allah da duniya gaba ɗaya abu ɗaya ne. Wannan shine ƙarshen abin da sufanci zai kai gare shi kenan. Shi yasa Ibn Sab'in din yake cewa Allahu faqat huwa al-kullu bil mutabaqa. Wannan da bakin wannan babban malami ya rubuta a cikin littafinsa. Shi yasa suna da wani istilahat, wani istilahat na sufaye ne. Duk inda ka ji su, to suna ɗaukar ma'ana komai Allah ne, ko suna ɗaukar ma'ana wahdatul wujud, ko a ce maka at-tauhid, ko al-mushahada, ko ash-shuhud, ko al-fana, a ce wani yayi fana'i, ma'ana wani ya zama Allah, ko al-haqiqa, ko al-jam'u, ko jam'ul jam'i, ko at-tahqiq, ko al-ihsan. Duk wannan idan suka faɗi wannan, suna nufin ma'ana guda ɗaya, shine mai komai Allah ne ko kuma kowa Allah ne. Wajibi ne mu zama masu yi wa juna nasiha. Abinda ake nufi da nasiha shine mu faɗa wa mutane abin da yake daidai, mu faɗa wa mutane abin da ya dace akan haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da haƙƙin Alƙur'ani da haƙƙin musulmi da haƙƙin gama gari gaba ɗaya. Wannan shine nasiha. Duk abin da yake haƙƙin Allah ne, mu ba wa Allah. Abin da yake haƙƙi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba manzon Allah. Abin da yake haƙƙi ne na littafin Allah, ba littafin Allah. Abin da yake haƙƙi ne na bayin Allah, wa ba bayin Allah. Kar mu yadda mu zama masu cakudawa, kuma kar mu rena wannan aqida, mu yi wasa da ita. Wajibi ne mu karantar da ƴaƴan mutum suna ƙanana haƙiƙanin wane ne Allah.
Domin abin da yake faruwa kenan. Sannan mu daina barin 'ya'yanmu suna ɗaukar wannan waƙe-waƙen da ake a matsayin wasa, har ka bari yaron ka iya yana rera. Wannan ba daidai ba ne. Ka ji ana karanto sunayen shehu ne ana dariya, har mutum ya haddace amma bai iya ya san sunayen sahabban manzon Allah ba. Ko mu yanzu ƙasar nan ya zama yayi ne, ba magana ake ta karatu ba. Da wani ya fito yana barnarsa sai ya zama abin gayyata. Yanzu shi wancan attalili ya zama abin gayyata shi, gayyata shi ake garuruwa. Ko me zai je faɗa, me zai je ce? Kaga barna da ƙarya, wasu ma abin har burge su yake, har abin ɗinsu yake. To hanyar da za mu magance wancan shine mu tashi mu karantar da al'umma hakikanin wane ne Allah subhanahu wa ta'ala. Amma babu yanda za a yi ana zagin Allah, ana cewa kowa Allah ne, kuma a yi shiru wai saboda jin tsoro, ko dan a ɓata ka, ko dan a ci mutuncinka. To menene amfanin rayuwarka? Me ka zo yi duniya? Me ka zo yi duniya? An taɓa Allah ka yi shiru, me ka zo yi? Me amfanin rayuwarka? Rayuwarka ba ta da amfani. Duk lokacin da aka taɓa Allah, wajibi ne ka fito ka kare gwargwadon abin da zaka iya da shi. Wannan shine ka'ida. Manzo Allah ya ce: "Man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisanihi, wa in lam yastati fa bi qalbihi, wa dhalika adhafu al-iman." Ashe dole hukuma ita ma ta shigo ne, domin wannan munkari ne. Dole hukuma ta shigo, kamar yadda barista ya faɗa, a ɗauki mataki akan irin waɗannan abubuwa.